Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da Asadus Sunna Izala yake ci gaba da yin wasu karatuttuka wanda ya ɗau alwashin cewa lallai sai ya ɓata ɗariƙan ɗariƙa tare da tabbatarwa da duniya cewa 'yan ɗariƙa, musamman ɗariƙar Tijjaniya, ba a kan daidai suke ba. Asadus Sunna ya yi wani karatu inda ya tabbatarwa da duniya cewa 'yan ɗariƙu suna yin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da zikirai a masallaci, wanda gaba ɗaya ba shi da asali a addinin Musulunci, inda dai ci gaba da wasu maganganunsa. To a yanzu insha Allahu za a ji irin raddin da Sheikh Suleiman Gambo ya mayar masa tare da koya masa karatu akan wa'annan maganganu da ya yi in Allah yadda. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin wannan zazzafan raddin da Sheikh Suleiman Gambo ya zuwa ga Asadus Sunna. A yi sauraro da kallo lafiya.
Za a yi. Wala wannan yana daga cikin rashin adalci. Sannan na faɗa ɗazu na ce kulasa, kun ga wayannan 'yan bid'an da muke magana, na ce in kuna maganan ya zo ya yi maganan ya yi kaman sallah ne, na ce tsakaninmu da Allah akwai musulman da addinin su ba shi ba ne kiɗa a masallaci ko babu? Eh? Wasu dancin suke zuwa ba su yi tashiya kuma shine addinin su? Eh? Ko ina? A can ungo ko? Ganga fa za a zo da ita masallaci fa a buga. Na ce da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa, ɗariƙar ma Tijjaniya da Ƙadiriya ba su da wanda ba su da alaƙa da ganga. Na ce ahalus sunna ne kaɗai Allah ya tsare su, ba su da alaƙa da wa. Yanzu ba watan Almuharram ya zo ba, guraren da 'yan shi'a za su fito wasu guraren da sunan baƙin cikin an kashe al-Imam Hussein.
Assalamu alaikum warahmatullah. A yan uwa, kun ji abin da wannan mutumin ya karanta ya faɗa. To wannan ba wani dogon raddi za mu mishi ba. Hadisi ɗaya ko za mu karanta mishi, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana sukan yana suna mutane kage ana buga ganga a cikin masallaci, wannan shi ƙarya ne. Abin da suke so su kashe ko kuma su hana shine wannan abin da ya shafi yin kasida da ake wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine suke fakewa da cewa ana yin kasida a masallaci. To shi za mu karanto mishi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisin yana fara kamar haka, yana cewa wa da sani jaddi Ubaidullahi bin Umar al-Fauri wa jama'atun qalu haddathana Sufyan bin Uyaynata an Zuhri an Sa'id bin al-Musayyib anna Umar radiyallahu anhu marra bi Hassan bin Sabit. To hadisin yana karewa ne akan Sayyidina Umaru, dan Allah ya tabbata gare shi. Sayyidina Umar ne ya zo zai wuce, sai ya zo ya wuce ta wajen Hassanu dan Sabit. Da ya ce wajen Hassanu bin Sabit, wa huwa yanshidu fil masjid, shi kuma Hassanu dan Sabit yana raira kasidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ina? Fil masjidi, a masallaci. Faqala, sai Sayyidina Umar ya ce da shi, a yake tambayin shi, kana raira kasida, kana raira waƙe a cikin masallaci? Faqala, sai ce, e kad anshattu wa fihi man huwa khairun minka. Ai na rera a gaban wanda ya fi kama, shine manzon Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune a wajen yake rerawa. So a gaban manzon Allah an raira kasida, an yabi manzon Allah a cikin masallaci. Sai mutum ya zo ya zauna kuma to kaman ya ci kwai da bawo, wai yana so ya soki, ba wai suna so soki wannan, a suna so su soki.
Iya malelele, iya maleleluwa. Galan people na komi. Galan people na komi. Da na san ba kwa anshe. Da na san ba manzo ba.
Ahlus sunna, ahlus sunna. Jama'a, kun gona abin da ake yi? Wallahi tallahi, inda zikiri ake yi, inda zikiri ake yi, da yau kaji duniya ta ɗauka. Bid'a ne, ana daga sunan Allah ana faɗa, in sunan babanka ne za ka ringa kira kaza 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 kaza. Amma gashi an zo ana iya malele, iya malele luwa. Amma lafiya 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 lafiya, ba wanda ya fito ya magana cikin ahlus sunna. Eh, wannan daidai ne.
Duk sunnan da take sunna in ta zo daidai da ra'ayin ku tace sunna, amma duk sunnan da ta makabalance ku, magana ya kare, ita wannan ba sunna bace. Iya malele, iya malele luwa. Amma da yanzu wannan zikiri ake fa da kaji yanzu kwanan nan wani dunkulki, wani dabba daga cikin dabbobi ya fito yake magana wai akan wai wani mawaƙi, menene sunan shi ne, Davido ne kowa ya je abin da aka fito aka mishi magana, sai ya fito yake kalubalanta, dan me za a kalubalanci Davido? Ga 'yan ɗariƙu da suke buga ganga, suke ɗaga murya, suke yin zikiri, su ya kamata a kalubalanta. Kaji daƙiƙi, kaji daƙiƙi. Yanzu kai in ka sha giyan wake ka haɗa wannan shiriritan da ambatan Allah. Allah na cewa ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira. Allah na kiran wanda suka yi imani, dama ba kowa Allah ya kira ba, wanda suka yi imani Allah yake kira, banda kai, banda kai. Imani gare ka ko imani gare ku, ko wahabiyawa imani gare ku? Shi sa Allah ya kira buɗe ayan ya ayyuhal ladzina amanu, bai ce ya ayyuhan nasu ba, ya ayyuhal ladzina amanu. Allah ya buɗe, Allah na cewa a daga murya a ambaci Allah, a ambaci Allah, kuma ambatan Allah da yawa. Amma yanzu ga 'yan agajinku suna iya maleleluwa, shiru shiru kake ji, kuma shikenan kamar an tura fawa garin su. Amma da yanzu 'yan dariƙa ne suka yi wannan abun, da 'yan dariƙa ne suka yi wannan abun, a da ai ba komai, ba komai, ba komai. Saboda su musuluncin su daban, addinin su daban, su sun yadda ayi, mu ba mu yadda ayi ba. Saboda haka jama'a, ku za ku yi kanku alƙalanci ɗarin tafiya irin na waɗannan mutane.
Zazzafan raddi kenan tare da koyawa Asadus Sunnah karatu aka saurara da baka bakin ɗaya daga cikin haziƙi kuma matashin malami ɗan ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Suleiman Sheikh Gambo, aka saurara game da maganganun da Asadus Sunnah ya yi na maganar cewa 'yan ɗariƙa suna waƙe-waƙe a masallaci wanda ba shi da asali a addinin Musulunci. An ji yacce dai aka koya wa Asadus Sunnah karatu. Asadus Sunnah a wannan lokaci ya sha alwashin sai ya kawo ƙarshen malaman ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya gaba ɗaya, sakamakon wasu karatuttuka yanzu da ya fito yana yi don ya ɓata su, ya nuna cewa ba a kan daidai suke ba. Su kuma matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya sun sha alwashin cewa Asadus Sunnah fa sai ya ji kunya a irin wannan karatun da yake yi. To wannan ne yanzu a halin da ake ciki kenan. Har yanzu Asadus Sunnah yana kan bakarsa na ci gaba da ɗebo littattafan malaman ɗariƙa da yi musu maganganun da yin maganganu a kansu, wanda yake ƙoƙarin tabbatarwa da duniya cewa fa ma ba a kan daidai suke ba. Wanda kuma gashi ana ci gaba, malaman ɗariƙa matasa suna ci gaba da koya mana masa karatu. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.